Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai ka fi cancanta. Kashi na 7.
Mace ƙwarya ce mai kyau wacce iyayenta suka adana ta suka sakale ta a ragaya dan kar ta fito tsakar gida a yi amfani da ita ta yi datti. Amma kai ka zo ka zuga ƙwaryar nan mai kyau, ta ballo daga ragayar da take, ta fita titi tana tumbele kana garari da ita, har sai da ta ɓaci. Sannan ta zagayo ta hayar ragaya kamar bata yi datti ba a gurin iyayenta. A tunaninsu ƙwaryarsu tana nan da kyanta. Ta ci gaba da cewa, Abdulmajid, Abba na ya ce ni ƙwaryarsa ce mai kyau, ya sakale ni a ragaya don kada in yi datti. Ya ce min yana fatan wannan ƙwaryar tasa ba ta fakon idonsa tana ɓallewa tana fita ta yi yawon garari. Ta yi baƙi ta zo ta ɗane a ragaya, kamar wata ƙwarya ta gari, kamar yadda Sajida ke yi. Zara na gama faɗin haka sai ta mutsike wayar ga baki ɗaya ta kashe ta. Yayin da take murza idanuwanta ta ji ko mafarki take yi a cikin bacci. Ta ga daren ba mafarki take yi ba, idanuwanta biyu. Babu abin da take hangowa a cikin idanuwanta sai lokacin da suke tafe da mahaifinta a mota, bayan sun taho daga gidan su Sajida, sannan ta yi masa zancen Sajida na leƙawa ta katanga ta arwaya, su yi magana da saurayinta. Hankalinsa ya matuƙar tashi kamar zai janyo ta ya dake ta ita da ta bashi labarin. Ina ga idan ya ji ita ce take zance da saurayi a waya. Jikinta na kyarma ta koma kan doguwar kujera ta takure. Yayin da wannan daren ya zame mata shine daren ta na farko da ta taɓa haɗuwa da wani gagarumin tashin hankali. Da haka yau ne dare na farko da bacci ya fara ƙauracewa fatar idanta. Yadda ta ga rana haka ta ga dare tana zaune tana tunani. Ba tare da ta san asuba ta yi ba. Abban ta ya gwada kiran wayar ta ya ji a kashe. Da haka sai ya zo da kansa a ƙofar ɗakin ta yana bugawa. Saboda tsaba ba a cikin hayyacin take ba haka ta zura a ƙofar ido tana kallo. Ta ma manta idan ka ji ana buga ƙofa zuwa kake yi ka buɗe ka ga ko wane ne. Muryar mahaifinta ta ji yana faɗin, "Ya gana, buɗe ƙofa mana. Wani irin bacci kike yi haka?" Sai ta yi firgigit ta tashi zaune daga kishingiɗan da take. Cikin rawar murya ta ce, "Na'am." Ta yi duru-duru ta fusgo wani katon hijabi ta makala ta buɗe ƙofar falon da sauri. A nan aka hau kallon kallo tsakanin Zara da mahaifinta. Shi kallon ta yake saboda yadda ya ga tana kallon sa galala, tana zaro ido kamar wata sabuwar taɓaɓɓiya, da alama idanuwanta na tattare da bacci. Ita kuma tana ganin mahaifinta sai tsoro ya kama ta, dan tana hararo irin tashin hankalin da za a yi duk lokacin da ya kama Abdulmajid ya bugo mata waya ko ya turo mata sako ta waya. Cikin mamaki Bakura ya ce, "Mama na, lafiya ki kalau kuwa? Kin yi bacci ko karatun test ɗin ne kike yi duk dare?" Zara ta ɗan ji sanyi a ranta jin ya faɗi haka. Da sauri ta amsa shi, "Eh, karatu na kwana ina yi." Bakura ya ɗan yi shiru na ɗan wani lokaci, ya girgiza kai ya ce, "Ba kya jin magana. Me kwan ki bacci yau ki tashi a nitse? Me amfanin kin kwanciya baki bacci ba? Ki shiga ɗakin jarabawa kina gyangyaɗi. Ki wuce ki shirya ki tafi makaranta da wuri." Tana rawar jiki ta rufe ƙofar falon, ta shiga ciki da gudu ta lalubo wayarta a ƙarƙashin falon kujera. Hannunta na karkarwa ta kunna wayar. Cikin daƙiƙu kaɗan da kunna wayar, sai ga saƙo rututu sun shigo har uku. Wannan karan ma ji ta sake shiga wani sabon firgicin. Kafin ta buɗe saƙon ta ga me aka rubuta. Babu tantama ta san wannan ɗanyen aikin Abdulmajid ne. Ta buɗe saƙon farko. Saƙo ne daga Abdulmajid yana bayyana mata tsantsan ƙaunar da yake yi mata. Sai ta ji ƙwallon takaici. Ta buɗe saƙo na biyu. Shi ma saƙo ne daga Abdulmajid yana bayyana mata tsananin begen da yake mata. Nan ma hawayenta suka ƙaru. Ta buɗe saƙo na uku. Shi ma nashi ne. Yana bayyana mata tsagwaron tashin hankalin da ya shiga sanadiyar ƙin bashi haɗin kan da ta yi. Ya baza hajarsa bai siyar ba, ma'ana ta ƙi karɓar soyayyarsa. Sai ta juyanta ya hau makakin tashin hankali. Wannan ne karo na farko da Zara ta ji ta fara tsanar rayuwarta. Bugun da ta ji ana yi wa ƙofar falonta shine ya zaburar da ita. Ta cillar da waya gefe ta miƙe tsaye tana muzurai. Sai ta ji muryar mahaifinta yana ƙwalla kiran sunanta. Jiki na karkarwa ta je ta buɗe ƙofar. Ta ga mahaifinta ne da ƙaninta Abubakar sun yi tsaye charko charko. Sai faman zare ido take yi, ta kalli wannan ta juya ta kalli wancan. Bakura ya ce, "Da gaske ne babu makaranta kun fara mid-term break?" Cikin rawar baki ta ce, "Eh, eh, ashe haka ne, na manta." Bakura ya tsuke fuska ya ce, "Me yasa kika kashe wayarki? Na san ƙawayenki suka Khadija Rabi za su kira su faɗa miki, tunda ke kin manta. Kina iya yarinyar ki karama kina mantuwa? Kamar wata tsohuwa? Je ki ɗauko wayarki ki kunna ki kawo min in yi magana da principal. Ya za a ce ana hutun midterm amma ba a baku a rubuce ba?" Zara tana karkarwa jiki ta koma falonta da sauri, yayin da fargaba da tashin hankalinta suka ƙaru akan nada. Abubakar ya dubi mahaifinsa ya ce, "Abba, an ba mu takarda a rubuce, a cikin mota muka bar su, bari in je in duba." Da gudu Abubakar ya nufi waje, kafin ya buɗe baki Zara ta fito tana ta muzurai da rawar jiki, ta miƙa mahaifinta wayar. Ya karɓa ya juya yana nufar ɗakinsa. Juyawarsa ke da wuya sai ga wayar ta yi ƙara alamar saƙo ya shigo. Bakura ya tsaya cak, ya duba wayar. Bai wata wata ba ya buɗe saƙon yana karantawa. Ya juyo da sauri ya dubi Zara. Tunanin fashin Zara ya fara tafiya kamar mai shirin tafiya barzahu. Ya dube ta, ta dube shi. Sai ta ga ya gyaɗa kai ya juya ya tafi. Ta silale ta tsuguna don tsananin tashin hankali. Ta san tabbas Abdulmajid ne.
Saƙo ne kuma na soyayya. Duk da ta goge wa incan na jiyan kafin ta miƙa masa wayar. Fargabar ta irin matakin da mahaifinta zai ɗauka a kanta. Sai yanzu ta sake ji ta tsani kanta. Sai a lokacin takaici da rana sani ya kama ta. Lokacin da ta nace sai mahaifinta ya kai ta gidan su Sajida, ta ga mai kama da Zuhuriya. Ba dan ta je gidan ba, da tsotsayi bai sa ta ba da aron wayarta ba. Da ina Abdulmajid zai samu lambar wayarta? Hawaye dinga sarnano mata, babu tunanin da bai zo ranta ba. Ta ji kamar ta haɗa kayanta ta gudu wajen dangin mahaifinta a Maiduguri a neme ta a rasa, saboda ta san hukuncin da zai ɗauka a kanta ba kaɗan ba ne. Muryar mahaifinta da mahaifiyarta ta jiyo suna fitowa daga ɗakinsa. Zara ta zabura ta miƙe tsaye gami da goge hawayen da suka yi face-face a idanuwanta. Ta yi zaraf tana ƙoƙarin shigewa ɗaki da gudu, sai ta ji muryar mahaifinta ya ƙulla kiran sunanta. Ta waiwayo a firgice cikin rawar murya ta amsa. Ya ƙaraso ƙofar falonta inda take tsaye, ya miƙa mata wayarta. Ba tare da ya sake duba inda take ba ko ya yi wata magana, ya zarce zuwa babban falo. Mahaifiyarta ce da ke biye da shi ta tsaya tana kallon Zara. Kallo irin na lafiya ki kalau kuwa? Zara ta gaishe da mahaifiyarta cikin firgici. Samira ta amsa gami da jero mata tambayoyi har guda uku a jere. Lafiyar ki kalau? Me yake damun ki dan na ganki a susuce? Me yasa kika kashe wayarki? Gabaki ɗaya ta amsa tambayoyin a kalma ɗaya, ba komai.
Ba tare da mama Zara ta sake cewa komai ba ta juya ta nufi falo. Zara ta yi wuf ta afka cikin falon, gami da datse ƙofar da mukulli. Ta daɗe a cikin ƙofar a jingine, ta yi ajiyar zuciya mai fitar da tsantsar tashin hankali. Sannan zuciyarta ta nuno mata da addu'a da ake karantawa idan ka gamu da wata masifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Ta faɗa tana maimaitawa har sau uku. Sannan ta ji numfashinta ya fara daidaita. A sannan ta wuce ban ɗaki ta ɗauro alwala. Rabon Zara da rasa sallah asuba har ta manta. Amma yau saboda tsananin tashin hankali da Abdulmajid ya jawo mata, ya sa ta rasa sallah akan lokaci. Sai da gari ya waye tangararau. Sallamewa sallar take da wuya, sai wayarta ta ɗauki ruri. Ta yi maza ta suri waya gami da duddubawa, sai ta ga lamba Abdulmajid ce. A take ta ji wani takaici da ɗaci a ranta. Ta danna afsacir ba tare da ta ce masa komai ba ta kasa kunne tana sauraron sa. Yayi ta magana kamar da itace yake waya. Yayi gyaran murya ya ce, "Ko ba Zah Majid ba ce? Shin kin ga saƙonni na jiya da na yau da safe kuwa?" Tun daga nan Zara ta sake susucewa. Tabbas shi ne ya turo saƙon da mahaifinta ya karanta. Babban matsalar Zara shine ita bata iya tsiwa ba, bata san yadda za ta cashe wa Abdulmajid ba. Mariya tana karkarwa cikin kuka take masa magiya tana cewa, "Abdulmajid, me yasa kake son jawo min masifa da bala'i a rayuwata? Baka san ni ba, ban san ka ba. Na gaya maka ni yarinya ce karama 'yar makaranta. Abba na ya hana ni kula samari. Wani lokacin wayata ma a hannunsa take, sai ya kusan kashe ni a duk lokacin da ya kama messages ɗinka ko kuma kiran wayarka. Ka rabu da ni, bana soyayya, bana son ka." Yau ta shamulalliyar dariya mai ƙara takaici ga wanda ake yi wa ita. Sannan ya ce, "Zara, wallahi ba zan rabu da ke ba ko da za a kashe ki nima a kashe ni. Ban taɓa haɗuwa ba idan ina son yarinya. Ko da iyayen yarinya za su haɗi zuciya su mutu." Zara ta razana ta ɗora hannu a ka, ta fasa kuka tana faɗin, "Wa iyazu billahi, Allah ya min tsari da kai." Sannan ta datse kiran. Hannun tana karkarwa ta buɗe inbox don ta karanta saƙon ɗazu, don ta ga me mahaifinta ya karanta. Saƙon Hassana Ummi Suleiman ne, ta rubuta mata akan yau ba makaranta, an jima za ta zo ta koya mata lissafi. Zara ta yi ajiyar zuciyar jin daɗi. Amma sai ta tuna cewa Abdulmajid da bakinsa ya ce ya turo mata saƙo da sassafen nan. Anya kuwa ba saƙon Abdulmajid Abba ya karanta ba kuwa? Kuma da ya gama karantawa ya goge? Kai, saƙon Hassana ne ya shigo ɗazu. Da na Abdulmajid ne a take zai yi magana, ba zai yi shiru ya ƙyale ta ba kawai. Zara ta shiga wani matsanancin kokonto da wasuwasi. Abdulmajid ne ya shiga turo mata saƙonni a jejjere, wani na bin wani, wancan na bin bayan wannan. Yana ƙara jaddada mata shi fasanta yake yi, kuma ba zai rabu da ita ba. Kuma ko a ina take sai ya nemo ta. Tun tana karantawa ma har ta daina karantawa, sai dai kawai ta goge da zarar saƙon ya shigo. Sallama ƙaninta Usman ce ta tunasar da ita duniyar da take, dan ta ta zurfafa fagen tunanin yadda za ta yi da rayuwarta. Ya shigo ya tsugunna a gabanta ya gaishe ta. Zara na zaune akan sallaya da ta yi sallah a tsakar ɗakinta.
Ta zuba wa Usman ido tana kallon sa. Can ta buɗe baki da ƙyar tana amsa gaisuwarsa, saboda ba ta ƙaunar yin magana yau kwata-kwata, kuma ba ta ƙaunar wani ya kusance ta. Ya ce da ita, "Sis Zara."
"Mama ta ce ki fito mu yi breakfast, tun ɗazu ke ake jira." Ta yi kamar ta ce ta ƙoshi, sai ta tuna ashe bata isa ba. Lafiyar ta kalau ta ce ta ƙoshi, mahaifinta na raye a doron ƙasa, tabbas zai hukunta ta. Cikin siririyar murya ta ce, "Ina zuwa." Bata sake da wuya ta miƙe da sauri ta faɗa ban ɗaki. Bayan ta yi brush ta sa sabulu ta wanke fuskar ta tas, ta zo ta rangaɗa kwalli a kuɗaɗɗen idanuwanta. Ta saka doguwar rigar jallabiya mai haɗe da hula ta fito. Kai tsaye ta wuce babban falo kan dining table, ta iske su su duka a zazzaune, ba wanda ya fara ci, ita kawai ake jira. Ta yi musu sallama, baki ɗaya suka amsa mata.
Ta janyo kujera ta zauna ba tare da ta yarda sun haɗa ido da ɗaya daga cikin mahaifanta ba ko kuma ƙannanta. Kowa ya zuba nasa a plate bayan sun yi bismillah da addu'o'i, kamar yadda Bakura ya koyar da iyalansa tun suna ƙanana. Dole idan sun zo cin abinci sai sun yi addu'a su ce, "Ya Allah, ka ƙara ba mu lafiya, ka raba mu da yunwa, ƙishirwa, talauci da fatara. Allah, ka raba mu da rowa da hasada da baƙin ciki. Allah, ka ba mu ikon taimakawa mabukata. Allah, ka taimaki mai nemowa. Allah, ka taimaki mai nemowa duk sanda ya fita nema kada ya rasa." Ire-iren waɗannan addu'o'in Bakura da iyalansa suke yi. Duk sanda suka zo cin abinci, sun haddace tsaf kamar karatu. Bayan sun shafa addu'ar a fuskokinsu, sai kowanne faro plate ɗin da ke gabansa, ga kofin shayi a gefe. Soyayyen dankali ne da soyayyen kwai, ga farfesun talo-talo a gefe. Sannan ga yankakkun kayan marmari kamar gwanda, ayaba da lemu a cikin katon faranti a tsakiyar teburin. Kowa da cokali mai yatsu a gabansa, wanda zai nutsa ya ɗauko ya kai bakinsa. Duk wannan rashinar ba daɗin ta Zara take ji ba, kamar dusa take cusa a cikin bakinta. Kallon ƙwarilla da mahaifinta ke yawan yi mata shi ya sake jefa ta a tashin hankali. Sai ta ji abincin ya tokare mata a makoshi, ta kasa haɗiyewa. Ta yanke wa kanta shawara gara ta fita da gudu ta kela ya amai, ko ya sa ta samu sukuni. Ta fake da rashin lafiya don kar a gane tana cikin matsala. Hankalin maman Zara ya mummunan tashi, haka ma ƙannanta. A lokaci guda su dukkaninsu suka zabura, suka bi ta bakin ƙofa inda ta durƙusa tana kakarin amai. Bakura ya daka tsawa ya ce duk su koma su zauna, su ci gaba da cin abinci su ƙyale ta. Wannan al'amari ya matuƙar ba su mamaki, musamman Zara. Hankalinta ya tashi matuƙa. A yanzu ba ta tantama ta san dalilin da ya sa ya mata haka. Tabbas ya ga saƙon da Abdulmajid ya turo mata. Ta shigo tana layi yayin da ta nufi hanyar ɗakinta. Cikin ɓacin rai Bakura ya ce, "Zo ki ɗauki plate ɗin abincinki da kofin shayinki. Ki shiga da shi ɗakin naki ki ci a can." Hannuwanta na karkarwa ta zo ta kwasa. Kallo ɗaya za ka yi mahaifiyarta da ƙannanta ka ga alamar tausayi a fuskokinsu. Sai kalmar sannu sannu kawai suke ce mata. Zara na amsawa da ƙyar ta wuce zuwa ɗakinta. Tana shiga ta buɗe wani sabon shafin kuka. Musamman da ta janyo wayarta ta ga miss calls ɗin Abdulmajid da text messages ɗinsa guda biyu. Saƙonnin da na soyayya ne har yanzu. Samira ta dubi mai gidanta Bakura ta ajiye cokalin da ke hannunta. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Abban ya gana, ko dai tsananin son karatu da naci ne janyo yarinyar nan ciwon olsa, saboda rashin mai da kai ta ci abincin kirki." Shiru ya bai bata amsa ba. Aka jima Samira ta kasa daurewa ta dube shi ta ce, "Oga, baka ganin rashin baccin da yarinyar nan take yi ne janyo mata wannan kasala da jan idan? Ya kamata a kai ta asibiti. Tun ɗazu na lura da ita, ina tunanin tana zazzaɓin dare ne." Wannan karan ma danna abinci yake a cikinsa ko kallon ta bai ba. Samira ta fusata ta miƙe, wuf ta faɗa ɗakin ‘yarta Zara. A rigingine ta iske ta tana kallon silin da fakkar da take jujjuyawa a hankali. Daga dukkan alamu tunani ke damunta. Zara ta yi firgigit ta miƙe zaune lokacin da ta hango mahaifiyarta na shigowa. Kafin Samira ta ce wani abu, wayar Zara ta ɗau ruri. Tana duba sai ta ga namba Abdulmajid ce. Tashin hankali mara misaltuwa ne ya rufto mata. Ta kalli wayar ta ɗaga kai ta kalli mahaifiyarta. Sai Samira ta ce da ita, "Ki amsa wayar mana." Zara ta ce, "Mama, ban san nambar ba." "Sai an san namba ake amsawa? Ko ke ma mulkin ne irin na abbanki, magana sama sai an siya wata ran." Zara bata ɗaga wayar ba har ta katse. Samira ta zauna a gefen gado ta dubi plate ɗin abincin da kofin shayin. Dankar yake da abinci ko ɗanɗanawa ba ta yi ba. Ta juya ta dubi Zara ta ce, "Ya gani me yake damun ki ne yau?" Zara ta limshe ido ta yi murmushi kafin ta ce, "Mama, ba ni da lafiya." "Ciwon me yake damun ki?" Samira ta tambaya. Kafin ta bata amsa shigowar Bakura ta katse su. Samira ta miƙe a fusace ta fice daga ɗakin. Dan ta ji haushin share tan da ya ɗazu tana masa magana. Zara ta firgita ta ɗaga kai ta dube shi, ta zabi da ta gyara zama. Ta ce da shi, "Abba, sannu da gida." Ya ce, "Yauwa, mama na ya jikin, wai me yake damin ki ne?" Ta so saƙeya tana faɗin, "Abba, ciwon kai ne." "Ba wani ciwon kai, rashin bacci dai. Ki ci abinci ki sha maganin ciwon kai ki kwanta ki bacci. Rashin bacci ne yake damin ki." Kafin Bakura ya rufe bakin sa waya Zara ta ɗau ruri, yayin da zuciyarta ta fara dukan uku uku, musamman da ta duba ta ga namba Abdulmajid ce. Saboda gudun zargi ta sauri ta danna ɗauka yayin da hannunta ke ta rawa. Cikin kakkaro murya ta yi sallama, ya amsa da cewa, "Wa alaiki salam ya abar ƙaunata. Zara, me yasa kike azabtar da ni? Kike wulaƙanta ni a dalilin tsantsan son da nake yi miki?" Ta yi carab ta ce, "Wrong number," ta katse wayar. Kafin ta ce wani abu tuni Bakura ya juya ya fice ba tare da ya yi mata sallama ba. Zara ta shiga halin ha'ula'i da matsananciyar damuwa. Zuciyarta ta shiga zillimi. A ranta ta ce, "Anya kuwa Abba bai jiyo abin da Abdulmajid ke faɗa ba? Tabbas rayuwata tana cikin gadari. Hakika za mu raba gari da Abba." Ya iske Samira a falo tana tsaye. Ya zo ya wuce ta da saurayi nufi ƙofar fita, gami da ce mata, "Mun tafi, sai mun dawo." Ta bi shi a baya tana masa fatan alkhairi ta ga fitarsa daga cikin gidan, sannan ta dawo ciki. Ta dawo zuciyarta cike da mamakin irin hali na mai gidanta. Wani murɗaɗɗen mutum ne, mai rikitaccen ra'ayi.
Kaman ba yanzu ta dinga masa maganar rashin lafiyar Zara ba. Yayi shiru, kai ka ce da dutse take magana. Amma gashi da kansa ya shiga ya duba ta. Ta yi murmushi a bayyane ta ce, "Malam Bakura kenan, Kanuri na Samira, sarkin mulki."
Tafi tafi kwanaki 3 kenan da Abdulmajid ya fara takura wa Zara ta waya. Da haka kwanaki 3 kenan da susucewar Zara. A takura take, ta kasa sukuni. Ba ta ƙauna zama a cikin 'yan gidansu saboda takura mata da Abdulmajid yake yi da waya. Kullum tana ƙunshi a ɗaki tana cutar ƙarya. Tana ji tana gani aka kai ta asibiti. Aka tila mata magunguna iri-iri tana sha don dolanta. Haka take yawan kwanciya, jikinta duk kasala ta kama ta. Sai yawan bacci, kullum tana kwance a ɗaki. La'asar sakaliya Samira da Bakura suka fito za su tafi unguwa. Za su ce gaisuwar mutuwar gidan wani abokin Bakura da mahaifiyarsa ta rasu a unguwar Na'ibawa. Samira ta samu Zara a gida akan doguwar kujerar falonta. Ta kafa wa akwatin talabijin ido, amma hankalinta baya kan abin da yake gudana. Babu abin da take fahimta, tunaninta na kan halin da Abdulmajid ya jefa ta. Wayar tana gefenta ta sa ta a silent saboda yawan damun da yake yi mata da kira ko kuma text. Samira ta dubi Zara ta ce, "Ya jikin naki, kin sha magani?" Zara ta langabe kai cikin wata marainiyar murya ta ce, "Mama, da sauƙi." Samira ta dafa kanta ta ji ba zafi, da ya murmushin jin daɗi ta ce, "Yau babu ciwon kan, na ji kanki ba zafi. Za mu fita ni da abbanki, za mu je gaisuwa gidan maman Sizilai, yau kwana 3. Ki fito babban falo ki zauna tare da yara, ki kula da masu shigowa. Ki faɗa wa kuka ya dafa miki abin da kike so, kar ki zauna da yunwa. Ba a son masu ulcer suna zama da yunwa." Zara ta miƙe tsaye tana murmushin ƙarfin hali ta ce, "To mama, sai kin dawo." A tare suka fito falo. Kafin su fito har Bakura ya shiga mota yana jiran Samira, da haka da sauri ta fice. Zara take shingida akan doguwar kujera tana kallon talabijin, yayin da ƙaninta Abubakar yake zaune akan kujerar gefenta yana kallo shi ma. A jima kaɗan ya girgiza kai, dan yana tausayin halin da yayar tashi take ciki. Ya dube ta ya ce, "Sista Zara, sannu." Ta amsa da yawwa. Sauran ƙannanta kuwa Umar da Usman suna farfajiyar gidan suna ƙwallo. A hankali a hankali bacci mai nauyi ya kwashe Zara. Kamar daga sama ta jiyo murya Abubakar yana ta magana, inda hankalinta ya sake karkata da sauraron abin da yake cewa, ambatan sunanta ta ji yana yi a hirar. Da ƙyar ta buɗe idonta ta hango shi zaune da alama waya ce a hannunsa. Abin mamaki shine, ta san Abubakar ba shi da waya. A ina ya samu waya yake ta magana tun ɗazu? Me yake cewa? Kuma da wa yake magana har yana ambatan Zara Zara? Cikin magagen bacci ta lalubi gefenta za ta ɗauki wayarta, sai ta ji wayan babu komai. Ta zabura ta miƙe zaune, ta duba Abubakar ya dube ta shi ma. Ta tambaye shi, "Waya ta ce a hannunka?" Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Ita ce, kina bacci ake ta kira, baki ji ba saboda kin sa ta a silent." Ya sake kara waya a kunnensa yana cewa mutumin da suke magana, "Hold on, ga ta nan ma ta farka daga baccin, bari in bata." Ya taso da sauri ya dungura mata a kunnenta gami da cewa, "Sunansa Abdulmajid." Kafin Abdulmajid ya yi magana Zara ta yi sauri ta ɗauke waya daga kunnenta, kai ka ce garoshin wuta aka ɗana mata. Ta yi sauri ta katse wayar, a fusace ta ce da Abubakar, "Baka da hankali? Ya za ka amsa waya baka san mutum ba, baka san lamba ba kawai ka hau hira da shi? Wataƙila ma wrong number ya kira, dan ni ban san wani Abdulmajid ba." Abubakar ya ce, "Shi ya san ki ai, har ya faɗi sunanki." Zara ta yi shiru, ta kasa magana dan ta rasa abin da za ta ce. Cikin sanyin jiki ta ajiye zuciya ta ce, "Me ya ce maka?" Abubakar ya ce, "Ce min ya ni ƙaninki ne, a wace makaranta miki, ina ne gidanmu?" Zara ta zabura ta dafe ƙirji ta ce, "Me yasa ka bashi address ina har da faɗa masa makarantar mu?" Abubakar ya ruɗe ga baki ɗaya. Ganin yadda idanuwanta suka farfito suka cike da hawaye saboda damuwa, ya ce da ita, "Ban faɗa masa ba, mun fara waya kenan kika farka." Jita zuciyarta ta ɗan yi sanyi, hankalinta ya kwanta. Ta miƙe ta nufi ɗakin ta ɗauke da wayar a hannunta. Tana shiga ɗaki ta buɗe wayar ta zare SIM card ɗin. Ta ɓalla shi gida biyu, ta je ta jefa a cikin toilet ta yi flushing. Ta dawo ta kwanta akan gadon tana huci don takaici. Can ta tana a ranta aiko ta yi aikin banza ta karya sim shi kaɗai. Ya za a ce SIM card ya ɓata waya bata ɓata ba? Ai hankali ma ba zai ɗauka ba. Ta yi zambar ta miƙe zaune, tana tunanin hanyar da za ta bi ta salwantar da wayar ta hanya mai sauƙi ba tare da an gane ba. Da farko ta yi tunanin ta jefa wayar a toilet ta yi flushing, sai ta tuna ashe ba za ta wuce ba, za ma ta toshe toilet ɗin. Ta yi tunanin ta je swimming pool ta jefa, sai ta tuna za a santa idan aka tashi wanke wajen. Idan ta jefa a shara kuma masu zubar da shara ma za su tsinto su kawo. Sai ta yanke shawarar ta tafi bayan katanga ta wurgar.
Masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.